Wa lahu azabun muhin. Tilka ayoyin da aka karanta tun daga ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida har zuwa nan, duk dokoki ne na Allah, shari'an Allah kenan, doka ne na Allah. Fala an gane ko shari'a dinahu wa tilka hududullah. Wanda duk ya bi Allah shine ya kiyaye dokokin nan, bai tsallake su ba. Wa rasulahu, ya bi manzon Allah akan abin da ya zo da shi, ya ce ga abin da Allah ya ce. An gane ko? Fi ma hakama bihi, ya bi abin da annabi ya hukunta. Yudkhiluhu, Allah zai sa shi, ko nudkhiluhu, shi Allah da kanshi ya ce za mu sa shi. An gane ko? Iltifatin, maimakon da ya ce suke ce ma wannan iltifati anil khidabi, wato an takallumi, wato shi da yake magana Allah ya komar da lamirin kansa. Wato ya ce nudkhilu, za mu shigar da shi, bil ya'i wa nuni iltifatan, jannatin, za mu shigar da shi aljannatai, ba ma guda ɗaya ba, tajri, wanda take gudana, min tahti al anharu, wanda ƙorama ke cikinta, khalidina fiha. Duk wanda da ya ce wanda ya bi Allah ya zuwa man wa ma wa kenan wa alu sawi ma zikir. Man anan kamar mutane da yawa, wanda ya bi Allah ko wa'inda suka bi Allah, duk abu ɗaya ne. Wa man yuti Allah, wanda duk suka bi Allah da manzonsa, ko wanda ya bi Allah da manzonsa, nudkhilu, za mu shigar da shi, jannatin, aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda korama ke gudana.
Tabbatar da cewa ta yi zina, shaidu guda.